أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu. Tsira da aminci Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wannan saƙo ne zuwa ga ilahirin Kiristoci na Najeriya da na Afirka da duniya baki ɗaya a cikin wannan wata mai albarka, wannan wata mai alfarma, wannan wata wanda Kiristoci ke tururuwa suna shiga addinin Musulunci wurare daban-daban kamar yadda muke gani. To, insha Allahu, wannan wata, in Allah ya yarda, za mu karanta abin da ya sauƙaƙa a cikin Alkur'ani domin gargaɗi zuwa ga Kiristoci. Insha Allah, this is a message that is the good news for the Christians in this blessed month of Ramadan. In this great month of Ramadan, Alhamdulillah, uncountable number of non-Muslims, that means the Christians from different denominations, are converting to Islam without any compulsion in various places of the Muslims world, both African nations, the Asian nations, the Arab nations, in fact, all over the world. The Christians are trooping into the religion of Islam, you know, in this blessed month of Ramadan in order to have the blessings and the grace of Ramadan. Just as the Almighty Allah says in the Holy Quran, you know, that the month of Ramadan is the month in which the glorious Quran was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam as a guidance to mankind in general. That is شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. That means the month of Ramadan in which the glorious Quran was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you know, is the month of blessings, is the month of mercy, and is the month in which the Quran was revealed as a guidance to mankind and as an explanation of guidance, you know, and the criterion of right and wrong. So, inshallah, by the blessings of the month of Ramadan, we are going to explicate and send a message to the Christians for them to be able to understand the teachings of the glorious Quran. And we are going to restrict our tafsir on the personality of Jesus alayhi salam, as well as the warning given to those that serve and worship Jesus as their God illegitimately or illegally. So in Allah ya yarda, bayanan da za mu yi, za mu yi su ne akan wa? Akan Annabi Isa alaihi salam, gargaɗi ga Kiristoci game da matsayin Annabi Isa alaihi salam a cikin Alkur'ani. And that is our package in this blessed month to the Christians. Wannan shine goron da za mu ba Kiristoci a cikin wannan wata mai albarka. Now let me start with this one. Bari in fara da wannan gargaɗi. Allah says, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa in Suratul Ma'ida, a cikin Suratul Ma'ida, chapter 5, sura ta 5, verse 75 downward, daga aya 75 zuwa ƙasa. Allah says, Allah ya ce, لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. That those that believe that Jesus, the son of Mary, is their God, are disbelievers of the highest degree.
They have committed an aggravated offense of law breaking that will break their relationship or cut off their own relationship with the Almighty Allah. Haƙiƙa wa'annan da suka ce Isa Almasihu, Yesu Almasihu, Jesus Christ, ɗan Maryam, suka kira shi Allah, to sun kafirta, sun kace dangantakarsu da Ubangiji da ya halicci Yesu Almasihu. Domin su san matsayinsu tun da nan duniya, kahin su mutu, sun kafirta. They have disbelief. They have disbelief in Allah. They have disbelief in Jesus. They have disbelief in all the prophets that came from the Almighty Allah. Sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma Annabi Isa alaihi salam, sun kafirce ma dukkan annabawan Allah, kuma sun kafirce ma addinin Allah. Sun ma kafirce ma Linjila da Attaura. For calling a human being born by a woman their God, akan sun kira mutum da mace ta haihuwa Allah, shi ne Yesu Almasihu. Kuma in ba mace ta haihe shi ba, ku faɗa mana. Tell us if he was not born by a woman, Mary, his mother. You have disbelief in the Almighty God. Kun kafirce ma Allah Maɗaukakin Sarki. Don ku san matsayinku, for you to know your position before the angel of death visit you, kahin malakul mautu, mala'ikan mutuwa ya riske ku. In ji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu haɗa muku. Wa ƙalar Masihu, and Jesus himself mentioned when he was in the midst of his people, alhali shi kai ne Yesu Almasihu, Isa ɗan Maryam, a lokacin da yana cikin jama'arsa, mutanensa Bani Isra'ila, he mentioned, ya ce, "Ya Bani Isra'ila, O you the children of Israel," ya ku ‘ya'yan Yaƙuba, Bani Isra'il, he was calling his people, yana kiran mutanensa, the Jews, Yahudawa, because he was sent to them, domin zuwa gare su aka aika shi, wa rasulan ila Bani Isra'il, he was sent as a messenger to the children of Israel. An aika shi a matsayin manzo zuwa ga Bani Isra'il. And this has been confirmed in the Bible, Matthew chapter 15 verse 24, kamar yadda shi ma Bible ɗin ya faɗa daga bakin Yesu cikin Matta Sura 15 aya 24. Jesus said, Yesu ya ce, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aika ni ne bas zuwa ga bataccen tumaki na Bani Isra'il. Do you need to have a university degree or to be a professional English speaker before you understand this simple English, this simple statement from the mouth of Jesus? Ai ba sai ka zan professor na Turanci ba, ko kana da digiri ga Turanci za ka fahimci wannan magana da Yesu ya yi. "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." It's a simple statement. An aika ni ne bas zuwa ga bataccen tumaki na Bani Isra'il. And Jesus addressed them. Yesu yana musu magana ya ce musu, "Ya Bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'ila, ‘ya'yan Yaƙuba, Ibudullaha, worship Allah, worship Chineke, worship Olorun, worship Abasi, worship Tamuno, worship Ubangiji, worship Elohim, Rabbi wa Rabbukum. My God and your God, my Lord and your Lord, my sustainer and your sustainer." Ya ce ku bauta ma Allah, Ubangiji na kuma Ubangijinku, mai reno na kuma mai renonku, Allah na kuma Allahnku. He addressed God as his God. Ya kira Allah Ubangijinsa, Ya kira Allah mahaliccinsa, ya kira Allah mai renonsa, ya ce ku bauta ma Allah. Bai ce ku bauta mai ba. Jesus did not ask you to worship him. Because Jesus was never an object of worship and he never asked any person to serve and worship him. Bai taɓa kira a bauta masa ba. But he invited his people to worship God. In John chapter 4 verse 24, Jesus said, "For God is a spirit, and he that shall worship God shall worship God in spirit and in truth." Duk wanda zai bauta ma Allah, ya bauta ma Allah da ruhi na gaskiya. And he himself worship God, shi ma ya bauta ma Allah. In Matthew chapter 26 verse 39, a cikin Matta Sura 26 aya 39, in the Bible, a cikin Bible ɗinku, Jesus fell on his face and he prayed to God. Ya yi sujada kuma ya yi roƙi Allah, ya yi addu'a, ya bauta ma Allah. From your Bible, according to your Bible, in the Bible, Jesus served and worship God. Ya bauta ma Allah. And in the same Matthew, you know, chapter 4, verses 1 to 10, when he was tempted by the devil, a lokacin da shaiɗan ke jarabtarsa, according to what is written in your Bible, kamar abin da an ka rubuta a cikin Bible ɗinku. Jesus said to the devil, Yesu ya ce ma Shaiɗan, "Get away, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and only God shall you serve." An rubuta cewa ka bauta ma Allah Ubangijinka, shi ɗaya kuma za ka wa bauta. And it's also written in the Old Testament, Exodus chapter 20 verses 2 to 5. Ga yana cikin kuma Old Testament, chapter 20 verses 2 to 5, Fitowa in the Bible, where the Almighty God says to the children of Israel, inda Allah ya ce ma Bani Isra'ila, "I am the Lord your God, ni ne Allah Ubangijinku, that I have brought you out of the land of Egypt, wanda ya hitar da ku daga ƙasar Masar, out of the house of bondage, daga ƙasar bauta. You shall have no any other God except me." Kada ku riƙe wani Ubangiji wanda ba ni ba. You shall not make unto yourself any graven image. Kada ku ƙirƙiro ma kanku wani mutum mutumi abin bauta. Of the likeness of anything, mai kama da komi, either in the heaven above, ko a cikin sararin samaniya, or on the earth, you know, or on the surface of the earth, ko a nan ƙasa, or in the water under the earth, ko a ƙarƙashin ruwa. You shall not bow down to them. Kada ku yi musu durƙuso, nor serve them, kuma kada ku bauta musu. For I, the Lord your God, I am a jealous God. Domin ni Ubangijinku Allah ni mai kishi ne. This is what is written in the Bible. Abin da aka rubuta a cikin Bible kenan. The first commandment, doka ta farko in the Bible. Kada ka bauta ma kowa in ba Allah ba. And it's also written in Exodus chapter 34 verse 14. Haka ma a cikin Fitowa Sura 34 aya 14. God says, Allah ya ce, "You should not worship any other God except me." Kada ku bauta ma wani Ubangiji ba ni ba. For I, the Lord your God, domin ni Ubangijinku Allah, I tolerate no rivals. Ba ni ɗaukar kishiya. Why then will you serve and worship Jesus instead of the God that sent Jesus? Me yasa za ku bauta ma Yesu Almasihu maimakon Ubangijin da ya aiko Yesu Almasihu? In Yesu ya bauta ma Allah, kai wa kake bauta ma? Sai ka bauta ma Yesu ko ka bauta ma Allah da ya bauta ma don ka kwashe lafiya? If Jesus worship God, then will you worship Jesus? No. But you should worship the God that Jesus served and worship. Then you call yourself a true follower of Jesus. In ka yi haka, to kai mabiyin Yesu ne. Ka bauta ma Ubangijin da Yesu ya bauta ma. La tushrik billah. You should not ascribe or associate any partnership to Allah. Inna shirka la zulmun azim. For indeed, ascribing partnership to Allah, to God, is a great injustice, an aggravated offense of law breaking that will Push you to the fire of hell on the day of judgment. So Jesus says, "Ibudullaha, worship Allah, Rabbi, my God, wa Rabbakum, and your God." And did Jesus not address God as his God? Shin Yesu bai kira Allah Ubangijinsa ba? In Mark chapter 15 verse 34. A cikin Markus Sura 15 aya 34. Jesus said, "My God, my God, why hast thou forsaken me?" Ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, me yasa ka yashe ni? Ya Allah. According to what the Bible says, kamar yadda yake rubuce a cikin Bible. The same thing in Matthew chapter 27 verse 46. A cikin Matta Sura 27 aya 46. He addressed God as his God. Ya kira Allah Ubangijinsa. And in Mark chapter 12 verse 29, a cikin Markus Sura 12 aya 29, Jesus addressed God as our God. Ya kira Allah Ubangijinmu. He said, "The Lord our God, the Lord is one." Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak, ya ce Ubangijinmu. Ilahana, ilahan wahid. Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak. Then, what do you have to say? Me za ku ce a nan? When Jesus served God, when he acknowledged the unity of God, ya tabbatar da kaɗaitar Ubangiji. Will God have a God above him? Allah kuma zai riƙe wani Allah da ke sama gare shi in shi Allah ne? And he told Mary Magdalene, kuma ya ce ma Mary Magdala, Maryam Magdala, in the Bible, in John chapter 20 verse 17, Yohana Sura 20 aya 17, he said, "I am ascending unto my God and your God." Zan je zuwa ga Ubangiji na, Ubangijinki. Allah na, Allahnki. Innahu man yushrik billah, whosoever ascribe any partnership to Allah, haƙiƙa duk wanda ya wa Allah kishiya, ya sanya ma Allah kishiya, and he worship a god other than the Almighty God in his worship, or he compared God with any other thing, ko ya haɗa Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah has forbidden paradise for him. Allah ya haramta mai shiga aljanna. And that is what the Bible says in John chapter 17 verse 3. Haka Bible ya faɗa daga bakin Jesus, Yesu Almasihu, Yohana Sura 17 aya 3. Jesus said, Yesu ya ce, "This is life eternal, that they shall know you, the only true God, and to believe in Jesus as your messenger, whom you have sent." Ya ce rayuwa ta har abada a cikin aljanna shine su san cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai kai, kuma su yadda cewa Yesu, ni Yesu Almasihu, manzonka ne. Kiristoci, kun yadda da la ilaha illallah Isa Rasulullah? Do you believe that there is only one God and that Jesus is a messenger of God? Ba ku yadda ba. You don't believe. You are even trying to equalize Jesus with the Almighty God. Har kuna daidaita Yesu Almasihu da Allah. Kuna bauta ma Yesu. Har kuna hitowa ga hili ku faɗa. Alhali you know the implications. According to your Bible, you know the implications. It's there in your Bible that if you worship any other strange God other than the Almighty God, the Bible says you should be killed. It's there in Deuteronomy chapter 17 from verse 2 to 17. Is there. Yana nan cikin Kuɓewar Shari'a Sura 17 aya 2 zuwa 17. Cewa duk wani ya bar bauta Allah ya je ya bauta ma wani Allah, Bible ya ce a kashe shi. And it's also there in Deuteronomy chapter 13 from verse 5 to 10. Kuma yana cikin Kuɓewar Shari'a Sura 13 aya 5 zuwa mi zuwa 13. Yana nan rubuce. Why should you serve a God, a strange God that does not share the same attribute with the Almighty God?
The God of your own imaginations. Allahn da ku kun ka ƙirƙira kun ka ce shi ne Allah. So, whosoever ascribe any partnership to God, duk wanda ya wa Allah kishiya, no matter his righteousness, wallahi, duk aikin ƙwarai da ya yi, he will never smell paradise. Ba zai ji ƙamshin aljanna ba. That is what the Bible says and that is what the Quran says. Wa ma'awahu nar, and his final destination or abode is the hellfire. Makomarsa ita ce wutar jahannama. Wa ma lizzalimina min ansar. And for the evildoers, there will be no helpers. Azzalumai ba za su samu mataimaka gobe kiyama ba. Waɗanda suka yi shirka da Allah, babu ceto gare su. No intercession for them. Then Allah says further as a warning to intensify the first warning, domin a ƙarfafa gargaɗi na farko. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. They are unbelievers, those who says that Allah is one of the triune gods. Wa'annan da suka ce Allah ɗaya ne a cikin uku, ko uku ne a cikin ɗaya, sun kafirta. Those that believe in Trinity in unscriptural statement, word that is not in the Bible. Kalmar da babu ta cikin Bible ma, Trinity, Trinity, is not in the Bible. Babu ta a cikin Bible. For saying God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, you have committed an aggravated offense of law breaking. Kun aikata zunubi mai girma, kun wa Allah kishiya. Kuka ce Allah, Allah, Yesu shi ma Allah, Ruhul Qudus, mala'ika Jibril shi ma kuka ce Allah ne. Wasu ma 'yan Katolika suka ce Mary, the mother of Jesus, uwar Yesu Almasihu, ita ma Allah ce. Where do you get this? This is untenable. Three God in one or one God in three, which you call Trinity, for which Allah has sent down no authority. Ma anzalallahu biha min sultan. You have committed an aggravated offense of law breaking. So those that believe in the dogma of Trinity are also disbelievers of the highest degree. Su ma sun kafirta. Trinity, there is no rationalism. It's very untenable. Babu hankali ga yadda da cewa Allah uku ne a cikin ɗaya ko ɗaya ne a cikin uku. Wala taqulu salasa. Do not say Trinity. None of the prophets of God before Jesus had ever preached any dogma called Trinity. Babu wani annabi daga cikin annabawa, ko a cikin Bible ko a cikin Alkur'ani, da ya karantar da yadda da Trinity, cewa Allah uku ne. There is only one God. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. When there is only one Allah, there is no any other God except only one God. That is what the Bible says. That is what the Bible says. Haka Bible ya faɗa in Isaiah chapter 43 verses 10 to 13. Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13. He said, "You are my witnesses, says the Lord." Ubangiji ya ce, ku ne shaiduna, and my servant whom I have chosen, bayuna da ni zaɓa, that you may know, domin ku sani, and understand, kuma ku gane, and believe, kuma ku yadda ku yi imani, that I am he, cewa ni ne shi. Ni ne shi. I, even I am the Lord, ni ne Ubangiji. And beside me there is no any other savior, kuma babu wani mai ceto bayan ni. There was no God before me, ba wani Allah kafin ni. And there will be no God after me, kuma ba za a yi wani Allah bayana ba. I, even I am the Lord, and beside me there is no savior. Kuma ni ne Allah, ba wani mai ceto in ba ni ba. I have declared and have proclaimed and have showed when there was no strange God among you. Na faɗa, na yi aiki, na yi shela tun babu wani baƙon Allah tare da ku.
Therefore, you are my witnesses, says the Lord, that I am God and there is none that can deliver out of my hand. Ku ne shaiduna, ni ne Allah, kuma ba wanda zai iya karbewa ga hannuna ya ba wani. Allah ya ba da shaida a kansa cewa ba wani Allah tare da shi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah has testified that there is no any other God along with him. Wal mala'ikatu, and the angels testify. Mala'iku ma sun ba da shaida ba wani Allah tare da Allah. Wa ulul ilm, and the men of knowledge, ma'abota ilimi, annabawa da sauran masu ilimi sun shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. The heavens testify, the earth testify, the moon, the stars, the mountains, the oceans, the animals testify that there is only one God. Hatta dabbobi sun san cewa Allah ɗaya ne tak. Sama ma ta yadda Allah ɗaya ne. Ƙasa ma ta yadda, duwatsu sun yadda, ruwa gulabe duk sun yadda. You know, many verses in the Bible. And Jesus confirmed in Mark chapter 12 verse 29 that the Lord our God, the Lord is one. Yesu ma ya ce Ubangiji mu Allah, Ubangiji ɗaya ne. Markus Sura 12 aya 29. Moses testify, Annabi Musa ma ya ba da wannan shaida. Deuteronomy chapter 6 verse 4. A Kuɓewar Shari'a Sura 6 aya 4. Annabi Musa ya ce Ubangiji mu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak, the Lord our God, the Lord is one. And the prophet testify, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, say, huwa Allahu ahad. Say that he is Allah the one. Ka ce Allah ɗaya ne tak. Allahu Samad, Allah the eternally bestowed of all. Allah da bai neman bukata ga wani, amma muna neman bukata gare shi. We depend on him for our sustenance. Lam yalid wa lam yulad. He did not give birth to anybody and nobody gave birth to him. Bai haifa ba kuma ba a haihe shi ba. Bai da farko, bai da ƙarshe. He is the first without beginning and the last without ending. Walam yakul lahu kufuwan ahad, and he is not comparable to any other being. These are some of the attributes of God. Wa in lam yantahu amma yaqulun, if they cease not from what they are saying, mean if they desist not from what they are saying, idan ba su hannu daga abin da suke faɗa ba cewa Allah uku ne ko Yesu Almasihu Allah ne, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. A heavy chastisement or punishment will touch them on that indubitable day of judgment. Azaba mai tsanani, mai raɗaɗi, wadda ba ta ƙarewa za ta shafe su gobe kiyama. In ba su bar kiran Yesu Almasihu Allah ba, in ba su yadda da la ilaha illallah ba, cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. If they do not believe that there is no any other God other than the Almighty Allah, that is Chineke alone, Abasi, Tamuno, Ubangiji, Elohim, El Shaddai. In ba su yadda da kaɗaita Allah ba, ba za su shiga aljanna ba. And this is what the Muslims are always chanting. La ilaha illallah. La ilaha illallah. That there is no any other God except the Almighty Allah. We don't worship Prophet Muhammad. Mu ba mu bautan Annabi Muhammad. We don't worship the angels. Ba mu bautan mala'iku. We don't worship the sun. Ba mu bautan rana. We don't worship the moon. Ba mu bautan wata. We don't worship the Kaaba. Ba mu bautan ɗakin Ka'aba. We don't worship any other being other than the Almighty God, the creator of the heavens and the earth. Allah da ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci mala'iku, ya halicci wuta, ya halicci aljanna, ya halicci komi, shi ne muke bauta ma. And we are inviting you to serve and worship the God we serve and worship. Muna kiran ku ku bauta ma Allah da muke bauta. Not Jesus, ba Yesu Almasihu ba. Yesu Almasihu ba abin bauta ba ne. He never addressed himself as God in any of the versions of the Bible. And he never invited his people to serve and worship him. Bai kuma yi kira ga a bauta masa ba shi Yesu. Amma ya yi kira ga a bauta ma Allah. Afala yatubuna ila Allah? Will they not turn to Allah with repentance? Will they not ask Allah to forgive them?
Ashe ba za su tuba zuwa ga Allah ba, su bar kiran Yesu Almasihu cewa shi Allah ne, su bar cewa Allah uku ne a cikin ɗaya ko ɗaya ne a cikin uku, su bar bautan Maryam? Will they not turn to Allah and repent from serving and worshiping Jesus, or from worshiping the mother of Jesus, Mary, or from worshiping the angels, or from worshiping three gods in one, or one God in three? Ba za su hannu ba su tuba ga Allah, wa yastaghfirunahu, and ask Allah to forgive them, ask for Allah's forgiveness, su nemi Allah ya gafarta musu, ya yahe musu shirkar da suka yi da Allah, to ask God to forgive them of associating partnership with Him. Wallahu ghafurur rahim. And Allah is oft forgiving, most merciful. Allah mai gafara ne kuma mai rahama. No matter the aggravated offense of law breaking you committed, duk laifin da ka aikata, as long as you ask Allah to forgive them you, in ka roki Allah ya yahe ma, God will surely welcome you. Allah zai karɓe ka da hannu biyu, and He will forgive you, kuma zai gafarta maka, and He will have mercy on you, kuma yayi maka rahama. God will open the door of forgiveness and love to you. Allah zai buɗe ƙofar rahama da gafara zuwa gare ka. Duk laifin da ka aikata, in dai ka zo ma Allah da zuciya natsatsa, zuciyar tuba, you come and submit yourself to Allah and ask for His forgiveness, even if you spend 1,000 years committing that offense, God will just forgive you in a second and have mercy on you, because it's a God of forgiveness. It's a God of mercy. And that is what is also written in Second Chronicles chapter 7 verse 14. Ga yana cikin Chronicles Sura 7 aya 14. If my servant that are called by my name, idan bayuna da ake kira da sunana, waɗanda ke bauta mini, humble themselves, suka kaskantar da kansu, seek my way, suka nemi hanyata, and ask for my pardon and forgiveness, suka nemi in gafarta musu, I will hear them from heaven, zan ji su daga sama, and I will forgive them, kuma zan gafarta musu, and I will heal their land, kuma zan warkar da ƙasarsu, in cire musu cutar da ke tare da su. That is in the Bible. Forgiveness. Then Allah says, Mal Masih ibn Maryama illa rasul. Indeed, Jesus, the son of Mary, is only a messenger from Allah. Hakika Yesu Almasihu bai kasance ba face mai manzon Allah. Allah ya aiko shi. He was a prophet of God. Jesus is indeed a prophet of God, a messenger of God, and is mentioned in the Bible. Bible ma ya faɗa. So insha Allahu, I am going to stop here, but I will continue in the next video. This tafsir is mainly for the Christians and invitations of the Christians to Tawheed. Wannan tafsiri na Kiristoci ne, gayyata Kiristoci zuwa ga yadda imani da tauhidi, cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki, domin su samu albarkacin wannan Ramadan. And alhamdulillah, we are very much happy to see that many Christians are always trooping into Islam in this blessed month. So this month is not only a mercy to the Muslims, it's also a mercy to the Christians. Wannan wata albarka ne ba ga musulmi kawai ba, kai hatta ma ga Kiristoci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ci gaba insha Allah. Thank you very much.